فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karatu daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da aminanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan hanyar sama daidaiciya, ya ɗauki rayuwarmu a cikin halin imani. Ababe da suka dame mu a wannan ƙasa, Allah ya magance mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya da aminci a Gabar ta Tsakiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana ayyuka da muke yi na ƙwarai da kuma addu'o'i da muke yi zuwa gare shi. Ina mai farawa da jaje zuwa ga mutanen Borno State da mutanen ƙasa gaba ɗaya, musamman zuwa ga His Excellency Alhaji Babagana Umara Zulum da Gwamna da kuma Shehun Borno, bisa ga jarrabawa da ta faru a wani gari na Ngoshe, a Gwoza da kuma Konduga da kuma still wani gari tsakanin Maiduguri zuwa Damaturu, Jakata ko? Jakana ko? Na'am, a cikin Jakana. Na samu labari na jaraba da suka faru a wurin mara al'amuran nan suka auka wa marar daɗi. Allah ta'ala ya sa kafaran zunubai ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya gafarta musu, waɗanda suke raye Allah ta'ala ya ba su mafita, wa waɗanda kuma suke da madafun iko musamman ɓangare na tsaro, muna ƙara tunatar da su cewa amana ce, Allah zai tambaye su. Dukkan ran ɗan adam ɗaya da aka rasa ya zama akwai sake ko sakaci, Allah ta'ala zai tambaye su akan wannan. Wajibi ne ga duk wanda ke da mulki ya tuna cewa zai tsaya gaba ga Allah ya yi shari'a da duk talakan da ya jagoranta daga farko har ƙarshe, sai Allah ya musu shari'a. Ba abin da zai kuɓutar da mutum sai yin adalci da kuma tsayawa akan aiki yadda ya dace. Duk wani abu koma bayan wannan ba zai kuɓutar da mutum ba. Lahira babu lauya, ba wanda zai iya zuwa ya kare wani, kowa ta kansa yake ji. A bilhakika akwai bukatan wajibcin a ƙara duba al'amura na tsaro. Na yi ta bayani cewa irin recruitment da ake ƙara yi na jami'an tsaro is commendable. Recruitment baya isa, dole sai an samu training kuma an yi recruiting waɗanda suka cancanta. Recruitment na forest guards is commendable, amma dole a tabbatar an ba su training kuma an samu jajirtattun mutane da za su yi tsayawa akan aikin da aka ɗora musu. The more ya zama ƙalubale na karuwa, to dole a riƙa thinking out of the box ne da za a magance wannan damuwa. Allah ta'ala ya nuna mana mafita a kai. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen waɗannan jarrabawa. Allah subhanahu wa ta'ala shi samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana, Ibrahim, sai a karanta abin da ya sauwaka, ko ɗaya ko biyu ko uku ko insha Allah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci, Allah ya amshi ibadunmu."
Wato wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya Ce wallahi malami, ina son ka dan Allah.
Allah da kake so na dan shi, ina roƙon Allah ɗin ya ƙaunace ka.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam dan Alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, ni ne nake azumi, sai wani ya ce zai bani ₦500,000 na karya azumi na. Kuma wallahi malam, ni ɗalibi ne, ina buƙatar kuɗi. Zan iya karɓa na rama azumi 61 bayan Ramadana, ko koya abin yake? Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Shaikhul Islam rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa na Al-Akhbar al-Ilmiya min al-Ikhtiyarat al-Fiqhiyya a shafi na 460 yana cewa dukkan wani wanda ya ajiye azumi da gangan ko ya sha azumi da ganganci, dukkan azumin da ya a duniya da niyyan ya rama, in dai wannan azumin Ramadan din ya sha, to ko azumi nawa a duniya ba zai iya rama shi ba. Ko azumi nawa mutum ya, in dai da ganganci ne, don daman abin da ake kafara shine wanda ya mu'amalan aure da gangan a Ramadana, amma ba wanda ya karya ba. Babu nassi ingantacce, malamai suka ce, da ya ce wanda ya karya da ganganci ma ya kafara, bare ka yi wannan kafaran da kake magana matsala ce ijtihadiyya. Amma abin da ya tabbata shine ko azumi nawa za ka yi a rayuwa ba zai iya maye gurbin wanda ya karya azumi da ganganci ba. Kuma wannan yake bayyana mana tambayar da ya cewa lalle har yanzu muna da matsala mai girma a addininmu da mu'amalarmu. Wallahi abin daga cikin abin da ke bani tsoro a arewa a yanzu shine basirar mutanenmu da hangen nesa da sanin ya kamata da kuma tunani mai zurfi akan al'amura yayi matuƙar karanci. Al'amarin da ke bukatan simple tunani, mafiya yawan mutanen arewa, sai wanda Allah ya kare, mafiya yawan mutanenmu duk kankanta abu kana iya yaudarar su. In labari ne ba su iya tantance shi. Mutum ba zai iya duba ma abin da ya tabbata ko bai tabbata ba. In decision ne ingantacce baya iya yi. Tunanin da matashi dan shekara 15 zai shekara 30, 40 da suka wuce, yanzu mai shekara 50 ma ba zai iya yin sa ba, ko shekara 45 ko 40. Wannan akwai lalacewa. Al'umma tana karuwa, adadin tana karuwa, quality yana raguwa. In ba quality ba, don Allah yanzu wannan matsalar ma ta kai mutum ya samu kokwanto a zuciyarsa akan ₦500,000 ka riƙa tunanin ka ajiye azumi na bautar Allah. Kaga wannan yake ƙara bayyana mana tunanin wasu daga cikinmu cewa dabarar mutum ke bashi arziki, ba bin Allah ke bayarwa ba. Hadisi da ke ba da tsoro kuma yake kwantar da hankalin mai imani akan neman halal shine hadisin manzon Allah da yake cikin Sahih na Ibnu Majah, hadisi na 2144. Fiyayyen halitta yana cewa inna ruhal qudusi nafatha fi rau'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wa la yahmilannakum istibta'ur rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyatillah, fa inna ma indallahi la yunalu illa bi ta'atihi. Manzon tsira sallallahu ke cewa rai ba za ta mutu ba, dan adam ba zai mutu ba sai ya cika arzikinsa da ajalinsa. Tun lokacin da Allah ya turo mala'ika ya hura ran ɗan adam, rai ba za ta mutu ba sai ajalinta da arzikinta ya cika. Duk abin da Allah ya sa arzikinka ne, ba za ka bar duniya ba ka bar ƙwayar masara ɗaya ko ɗigon ruwa ɗaya, sai ka gama cinyewa ka shanye. Annabi ke cewa fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku yi takawa, ku kyautata neman arzikinku. Wala yahmilannakum istibta'ur rizq, kada ku yadda jinkirin arziki ya sa an tatlubuhu fi ma'asiyatillah, ku nema cikin sabawa Allah. Wallahi tallahi billahi, dukkan wani kwabo ɗaya da mutum zai je nema ta sabon Allah, ko ta riba, ko ta sata, ko ta corruption, wallahi tallahi billahi, in bai yi bai haƙure bi Allah, wannan kuɗin zai zo mata hanyar halal. Wannan hadisi iya cikin Ibnu Majah, hadisi da 2144. Annabi ce kar ku kuskura jinkirin arziki ya sa ku je ku nema ta hanyar sabawa Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Abinda ke wurin Allah ba a samu sai an bi Allah. Bin Allah ne yake ba da arziki, ba sabon Allah ba. Ai mun ga ashabul janna a cikin Suratul Qalam, Wanda suka ɗaura niyyar yin rowa, amma Allah ta'ala ya ƙona gonar tasu tare da tasu ce. Wanda yake bayyana mana duk abin da yake rabonka ne da ka je ka nema ta sabon Allah, inda ka haƙura ka bi Allah, zai zo ta hanyar bin Allah. Duk wanda ya je saci kuɗin da ba nasa ba, miliyan 5 ko 10 ko 20, wannan satan a kasuwa ne ko a gidan wani ne ko tara hanya ya ko a ofis ne ko amana aka bashi, inda ya bi Allah ya haƙura, matuƙar wannan kuɗin da ya ɗauka ne, to wallahi zai zo ta hanyar halal. Babu wani abin da dabarar ka ke baka na haramun na naira 1 wanda bin Allah ta'ala ba zai sa ka same shi ba. To idan mutum ya san wannan, me ya kawo tunanin karya azumi na Ramadana akan kuɗi naira 500,000? 500,000 ɗin banza da wofi a yanzu, kuɗin yanzu ma da ba su da wani albarka, 500,000 me za ta yi ne gaba da yanzu? Menene a cikinta? Dan ƙwallon kafa fa idan ya tafi sayan zai tafi ya kalli Premier League ko ya kalli La Liga, yana sayan tiket ƙwaya ɗaya na shiga fan 300, 400, wani ma fan 500 a wani view da zai zauna. Kana magana naira miliyan 1 kawai ya je ya kalli ana ta gudu ana buga fata a kammala a watse, kuma tim ɗin da yake so ya je a ci su kuma ya dawo da bakin ciki. To me kuɗi a yanzu ne ma naira 500,000 me ce har ta sa maka kokonto? Kai, Allah ta'ala dai gyara halayen mu, wallahu ta'ala alam.
Sai malam mai tambaya ta ƙarshe saboda lokaci yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ce malam, wallahi ina son ka dan Allah.
Allah da kake so na don shi, ina roƙon Allah ɗin ya so ka.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, iyana ne ta samu jarabawa na rashin lafiya, wato rashin lafiyan aljanu, tun tana da shekara 1 da wata 3. Gashi yanzu ta kai shekara 5 da wata 8. Mun yi magani, mun yi magani, amma Allah bai sa an dace ba. Abun sai karuwa yake yi, har ya kai ga sun riƙe sashin jikinta. Malam, tambaya ta ita ce, me ya kamata na yi na neman magani a shari'ance? Don Allah a taimaka a amsa mun. Na gode, daga masoyinka Abubakar daga Kontagora, Niger State.
Shaikhul Islam rahimahullah da kuma Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai al-Hafiz, a sharha na Fathul Bari na Sahihul Bukhari na Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahihul Bukhari, a volume na 6, namba na 410, ƙarƙashin hadisi da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yakan yi addu'a wa Alhassan wal Hussein, wanda Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo shi a hadisi na 3317, wanda annabi tsira da tabbata a gare shi ke cewa yana neman tsarin Allah wa Alhassan wal Hussein da wata addu'a muhimmiya, shine cewa ana karanta wa yaro: a'udhuka bi kalimatin lahil tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ibnu Hajar al-Asqalani al-Hafiz rahmatullahi alaihi da ya zo ƙarƙashin hadisin sai ke cewa wannan iya daga cikin mafi ingancin addu'a da za a riƙa wa yara ƙanana waɗanda ake nema musu kariya daga aljanu ko shaidanu. Riƙe addu'ar a'udhu bi kalimatin lahil tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ana iya karanta wa yaro a tofa a hannu a shafa a jikinsa. Ana iya karantawa a ruwa a bashi ya sha. Addu'a ta biyu da ke da muhimmanci shine yawan karanta musu Falaki da Nasi, qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas, Suratul Falaq da Suratul Nas. Dogaro da hadisi na Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 2000, Falaki da Nasu yake karantawa inda yana neman tsarin Allah. Waɗannan ƙula'uzai ɗin da muke gani suna da matuƙar albarka wajen kare mutum daga sharrin aljanu, sharrin shaidanu, cututtuka da yawa da ba a san asalinsu ba. Idan yaro ƙarami ne, ana iya karantawa a tofa a hannu a shafa masa, ana iya karantawa a ruwa a bashi ya sha, a kuma shafa a jikinsa ruwan. Duka waɗannan suna da muhimmanci. Kamar ta farko da annabi ke karanta Alhassan wal Hussein da ke cikin Bukhari na 3317, sai ce ita ce addu'ar da hatta babanmu Annabi Ibrahim yake tofawa wa Isma'ila da Ishaqa.
Wato ita addu'ar ta annabawa ce ga baki ɗaya, ita ake yi. So waɗannan a riƙa yi, insha Allah ta'ala yarinya muna fatan za ta samu lafiya. Muna addu'a Allah ta'ala ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Muna roƙon Allah da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya ba wannan 'yar tamu lafiya. Dukkan wani wanda yake da mara lafiya, musamman daga cikin 'ya'yanmu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya sa kafara ne kuma zakkan jiki ne. Yana da matuƙar muhimmanci gida kuma a tabbatar ana yawan playing Suratul Baqara, ko da a kaset ne a wannan gida, ko kuma yawan karantawa da baki, da kuma addu'o'in shiga gida da fita gida. Idan mai gida zai shiga gida, ya yawaita yin addu'o'in shiga: a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa. Yana da matuƙar muhimmanci. Allah ko kuma mutum ya ce Allahumma bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adalla udilla adalla udilla adlama udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan lokacin fita a gida kenan. Wannan addu'o'i suna da muhimmanci na shiga da kuma lokaci na fita da kuma makamantansu, duk wanda suka sawaka suna da muhimmanci. Allah ta'ala ya bata lafiya. Ina ga sai mu dakata nan, ko da ke ka ce ya isa daman ko to, wallahu alam. Bismillah aran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Bismillah.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخت وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، وإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Jiya mun fara tafsirin wannan aya, lokaci yayi ba mu kammala ba. Ba zan tsawaita bayani a farkonta ba, sai dai kawai inda muka tsaya bai wuce kawai dan waiwaye adon tafiya ba, da kuma bayanan da za su zama shimfiɗi ne na kammala ayar yau. Idan akwai lokaci sai mu shiga aya ta gaba insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya akan 'ya'yanku. Wasiya shine wani abin da aka baka wanda in ka riƙe da izinin Allah ba za ka bata ba. Wasiya shine alkawari da yake mai nauyi, wato ba ordinary alkawari ba ne, alkawari ne shi mai matuƙar nauyi. Duk alkawarin da ke da nauyi sunansa wasiya. Shi yasa Allah ta'ala yakan nuna a Qur'ani ko ya zo a hadisai cewa in aka yi wasiya sai ka ga wani saƙo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ake bukatan ɗan adam ya riƙe, da in ya riƙe ba zai bata ba. Walaƙad wasaina.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.
Wannan ba damuwa, wannan shine ƙarshen aya ta 130 a Suratun Nisa. Iya muhallu shahid kawai shine walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kalmar an ittaqullah ɗin nan ke bayyana yusikumullahu fi auladikum, riko da wasiya da Allah yayi da kuma karantar da raba gado yadda ya karantar, riko da shi min taqwallah, iya daga cikin takawa zuwa ga Allah. Shine muhallin shahid. Wato imani ne kadai ke sa a raba gado yadda Allah ta'ala ya ce a raba shi. Da haka yusikumullahu, Allah yana muku wasiya fi auladikum, a cikin 'ya'yanku. 'Ya'yanku nan jam'i ne na waladun ɗaya, aulad kuma jam'u taksir, iya nufin 'ya'ya. Amma dukkan 'ya'yan mutum maza da mata sun shiga cikin aulad. Saboda me? Asali namiji a ce masa waladun ko zakarun, mace a ce unsa ko bintun, jam'in bintun a ce banatun, jam'in zakar a ce zukurun, jam'in walad a ce auladun. Amma tun da za a haɗa maza da mata, ya halatta aiki da sunan ɗaya daga cikinsu a yi jam'insa, ya wadatar da su ga baki ɗaya. Allah ya ce lizzakari mithlu hadhil unsayaini, namiji yana da rabon mata biyu a gado idan a matsayin 'ya'ya ne. Amma fa akwai wuraren kuma da mace tana samun gado fiye da namiji. Akwai inda iyali mace ce za ta samu gado yana iya fiye da ɗan da ta haifa, ya ta'allaka da adadin 'ya'yan. Akwai inda uwa ke iya samun gado fiye da abin da wani ɗa zai samu, ya ta'allaka da adadin 'ya'yan duka. Wanda yake bayyana cewa ba a ko'ina ba ne namiji ya fi mace. A wuraren da ake samu ya fita shine a matsayin 'ya'yan mutum ko a matsayin miji da mata idan suka rasu, ana samu nasa ya fi nata idan ita ta rasu. Amma a sauran wurare kuma, saboda adalcin shari'a, akwai inda za a raba gado sai a samu mace ta fi wani namijin samun rabon gado din. Kuma yana cikin usulubi na Ƙur'ani a wurin shine sai ya ce namiji na da rabon mata biyu, amma bai ce mace a bata rabin na namiji ba, saboda shi asalin rabin ka kira sai ya zama kaman tawaya ne a wannan ɓangare na namiji da mata din, tunda a matsayin 'ya'ya ne, sai ya zama wanda ke da shubuha a zuciya sai ya ɗauka zalunci ne. Da haka sai aka ce namiji yana da rabon mata biyu, amma asali fa magana ɗaya ne da cewa mace na da rabon rabin na namiji. Shi yasa muke cewa wani lokaci Ƙur'ani yana karantar da mu magana iri ɗaya ce, wani sai ya faɗe ta saboda iya zaɓen kalmomi ba ta tada jijiyar wuya ba, wani kuma in ya faɗa sai ta tada jijiyar wuya saboda kalmomin da ya aiki da su su ne ba su dace ba. Ibnu Usaimin rahimahullah wata yana karanta da ɗalibai ba da irin wannan misali na zaɓen kalmomi. Ya ce wani sarki ne, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ranka ya daɗe mai martaba, wannan ke bayyana duka yan uwanka za su mutu su barka, ƴaƴanka maza da mata za su rasu, ba kawunanka za su mutu su barka, baffanunka za su mutu. Hankalin sarki ya tashi. To lokaci ne irin na zalunci, ya ce kai, wannan mutum a kama shi a masa bulala.
Aka kama shi, aka masa bulala, aka sallame shi. Ya ce wannan mummunan fata yake. Sai ya ce a nemo wani mai ta'abirin ru'ya. Sai aka nemo wani. Da ya zo shi, sai ya ce, da ya gama sai ya ce, "Mai martaba, congratulations, muna taya ka murna. Wannan abu ya bayyana cewa Allah Ta'ala yana son ka, zai baka tsawon kwanaki a duniya wanda jama'a da yawa da ke ƙarƙashin ka ba za su rasu su barka, za ka daɗe a duniya. Har a cikin danginka za a yi ta rasuwa duka tafi a barka, kai za ka saura, kuma Allah Ta'ala zai taimake kai ta mulki." Me bambancin saƙon? Duka ɗaya ne. Sarki sai ya ce to wannan a gina mar gida na musamman, a masa ka duk abin da yake so a bashi. Duka magana ɗaya ce, amma shi wancan ya kalli kawai, ya kalli ɓangaren mutuwa, ya yi ta wa sarki ta'aziyya tun ba a mutu ba, kuma ya ta inna lillahi. Wannan kuma sai ya ƙi kallon waɗannan, sai ya ce za ka yi tsawon kwana mai martaba, duk wanda suke cin abinci ƙarƙashin ka, kowa da kowa ma zai rasu ya barka, Allah zai baka tsawon kwana ka yi ta mulki. Shikenan, sai ya tabo inda yake, sai ya ce alhamdulillah, wannan ai yayi. Duka abun ɗaya ne, amma kalmomin daban-daban ne. To yasa ko me muke yi, mu riƙa choosing kalmomi. In kana shugaba za ka yi addressing talakawa, duba kalmomin da suka dace ka gaya musu wanda ba zai zama ka tozarta su ko ka ci mutuncinsu ba. In kana malami kana karantarwa, ka yi aiki da kalmomin da duk wanda ke jin ka ba zai ji akwai alaman an ci mutuncinsa ba, sai dai ji an gaya mar kalmomi masu daɗi don ya fahimci gaskiya ya aiki da ita. Amma in ka ci mutunci, ko gaskiyar ka faɗa, ba kowa ke iya ɗauka ba. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka Allah ta'ala ke cewa namiji iya da rabon 'ya'ya mata biyu. Abin da ke da kyau mu kiyaye a nan, 'ya'ya da mutum ke bari kala uku ne in ya haihu: ko ya bar maza zalla daga ɗaya zuwa ko nawa Allah ya bashi ba mace, ko na biyu mata zalla daga ɗaya ko zuwa nawa, sai na uku maza da mata, wanda mafiya yawan masu 'ya'ya Allah yana haɗa musu maza da matan ne. A nan rabon gadon maza zalla idan za a raba, na farko mun yi bayani cewa za su ci gado ne asali su bil asaba. ‘Ya'ya maza ba sa cin gado bi bil fard. Wato fard shine a kira wani fraction, kuma fraction da Ƙur'ani ya kira na raba gado guda shida ne. Akwai ainihin nisifi, rabi kenan, 1 over 2. Akwai rubu'i, 1 over 4, ɗaya cikin huɗu. Akwai sumuni, shine 1 over 8, ɗaya cikin takwas. Akwai sudusi, shine 1 over 6, ɗaya cikin shida. Sannan akwai thuluthi, 1 over 3, ɗaya cikin uku. Akwai thuluthan, shine biyu cikin uku, wato 2 over 3. Waɗannan guda shida su kaɗai ne ƙur'ani ya kira inda ake raba gado bil fard, wato inda aka kira fraction da za a ba wa wani. Bayan wannan a ƙur'anance babu wani. Mafhum? Tayyib. Sai kuma masu cin gado bil fard guda 10 ne. Na farko akwai azzauj, miji. Na biyu akwai azzauja, mata. Na uku akwai al'ab, baba. Na huɗu akwai al'um, mama. Na biyar akwai aljad, kaka namiji. Na shida akwai aljadda, kaka mace. Na bakwai akwai albanat, ‘ya'ya mata. Sannan na takwas akwai banatul ibn, ‘ya'yan matan ɗanka. Na tara akwai me? Auladul um, ‘ya'ya na ainihin uwa. Na 10 akwai al'ikhwa min ghairil um, ‘yan uwanka amma ba ta wurin uwa ba, ta wurin uba. Waɗannan su ne guda 10 da suke cin gado ta inda ake ba su wani fraction, ko a ce 1 over 2 ko 1 over 4 ko 1 over 8 ko 1 over 6 ko kuma 1 over 3 ko 2 over 3. Dukkaninsu a nan suka kare. Sannan akwai masu cin gado bil asaba. Bil asaba shine su ba a kira fraction cewa za a ba su ɗaya cikin kaso kaza ba, sai dai yadda suke kawai shine su sukan zo an gama raba gado, duk abin da ya saura sai su saka garansu, sai su tattare duka, sai su tafi da shi. Kawai jira suke a bawa duk wani mai fraction, mai fard, in ya kammala ya tafi, to suka zo su kwashewa suke. Wanda suke iya cin gado bil fard a nan shine na farko, in ka haifi 'ya'ya maza zalla, a nan suna ci bil asaba ne. Ƙur'ani bai kira percentage nawa za a ba wa banka ba ɗa namiji shi kadai, saboda shi yana iya cinye dukkan dukiya in shi kadai aka bari. Shi yasa ya zama shi sai an ba wa kowa nasa sai ya zo ya ɗauka. Na biyu, mahaifi yana iya cin gado bil fardi wal asaba. Wani lokaci ana iya ba shi 1 over kaza, yana iya ɗaukan 1 over 6.
Misali, wani lokaci kuma in ya ɗauki wannan sai ya jira, in masu saura suka karɓi nasu, sai sake dawowa ya tattara sauran. So shi baba yana iya cin gado wani lokaci bil fard, wani lokaci bil asaba, wani lokaci bil fardi wal asaba, duka biyu. Duka yana iya hadawa. So a nan idan mutum aka ce ya rasu ya bar 'ya'ya, in duka maza ne, Ƙur'ani ya kira suna cin gado ne bil asaba, don ba a kira wani fraction da za a ba su a ce kaza o ba a cikin kaza ba. So a nan za su ci duka bil asaba ne. In maza ne su 10, sai a raba musu daidai wa daida: ₦10,000 kowa 1,000 ɗaya, ₦10,000,000 kowa miliyan 1 ɗaya. Mafhum? Tayyib. Sai na biyu, mata zalla. Mata zalla suna cin gado ne su bil fard, saboda suna da fraction da aka ce su ɗauka. Suna iya ɗauka 1 over 3 a wani lokaci, wani lokaci na ɗaukan 2 over 3, wato ɗaya cikin uku ko biyu cikin uku. Sannan suna iya ɗaukan kuma lizzakari mithl hadhil unsayeni. Amma kaga wannan shi ba alfard ba ne, kawai asaba ne na maza kawai ya shafe su, cewa ga abin da za a ba su. Sai na uku, inda aka samu maza da mata. In aka samu maza da mata, a nan suna cin bilfard wal asaba ne ko ya suke ɗauka? ‘Ya'ya ne maza da mata. Na'am.
بالعصبة مع الغير.
Na'am, suna, na'am.
Yawa.
Asaba min Bil ghaib.
بالغير. غير غير.
Bil ghair. Al asaba bil ghair.
Ko مع الغير.
Ko ma al ghair duk yayi. To kaga a nan ya zama mazan suna da al'asaba ne, dalilin su kuma matan za a raba musu ne kawai lizzakari mithl hadhil unsayni. Mafhum? Tayyib. Gaba na gaba da ke da muhimmanci a wannan shimfiɗin, wanda a kiyaye, ba sai na ƙara maimaita ba in ba zama dole ba. Dukkan masail na gado manya-manya ana fahimtar su a cikin ayoyin Ƙur'ani uku ne da hadisi ɗaya. Shine rabawa, ba a hakam ɗin ba, asali nassan da Ƙur'ani ya raba gado ayoyi uku ne da kuma hadisi ɗaya, su ne asalin ƙashin bayan. Ana samun wasu nassosi da suke taimaka, amma waɗannan su ne ƙashin bayan gado. Na farko shine irthul usul wal furu, wato gadon tushe da reshe. Tushen nan su ne iyayenka, don daga gare su kake. Reshe kuma su ne 'ya'yan da suka wuto daga jikinka. Wannan shine yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayni har zuwa ƙarshe. Wannan aya ta 11 cikin suratul Nisa tana magana ne akan irthul usul wal furu, kuma sai ta fara da far'in gabanin usul. Sai aka fara raba gadon 'ya'ya gabanin na iyaye. Mu kiyaye wannan, an fara da 'ya'ya gabanin iyaye. Sai na biyu, irthu zawjain ma'a auladil um. Ita sai na biyu shine gadon mata da maza, miji ya gaji matarsa, mace ta gaji mijinta, tare da kuma 'ya'yan uwa, 'ya'yan da uwa ce ta haife su. Wannan shine a aya ta gaba, aya ta 12: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u mimma tarakna. So kaga a nan aya ta 12 tana bayani akan gadon miji da mata ne da kuma 'ya'ya na ita uwa din. Sai na uku shine irthul akhawat min ghairil um, gado da 'yan uwa suke yi, musamman mata waɗanda suke ba ta ɓangaren uba ba, a ba ta ɓangaren uwa ba, sai ta ɓangaren me? Ɓangaren uwa. Shine Allah ya ce: yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum falaha nisfu ma tarak. Kaga in mace ɗaya ne, yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka, falaha nisfu ma tarak. To kaga a nan ana magana akan gadon yar uwar ce, shine aya ta 176 ko ta ƙarshe a cikin Suratun Nisa din. Sai kuma gado na al'asaba da muka yi magana, shine wanda baya ɗauka sai an gama ɗauka ya zo ya tattara abin da ya saura, shine wa? Kaman ɗa. To shine hadisin da ya ce ilhaqu alfara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar. Ku sadar da gado zuwa ga ma'abotansu, mai 1 over 6 a bashi, 1 over 8 a bawa kowa, duk abin da ya saura to sai a duba namiji da ya fi kowa kusanci da mamaci sai a bashi.
To a ka'ida da ɗa da uba a wannan hadisin, wannan hadisin yana Bukhari hadisi na 2732 da Muslim hadisi na 1615. To a cikin uba da ɗa, wa ya fi kusanci da mamaci? Kana da baba Alhaji Muhammadu, kana da ɗa sunansa Awwalu. Wa ya fi kusanci da ya ce fa huwa li aula rajulin zakar? Malamai suka ce a babin gado wanda ya fi kusanci shine wanda ya fita a jikinka ya fi kusanci fiye da wanda ka fita a jikinsa. Shi ɗan ya fi kusanci gare ka fiye da babanka yake kusanci da kai. In kai ne ka fi kusanci da babanka, amma ɗanka ya fi kusanci da kai. Kai ka fi kusanci don daga jikin babanka kake. So fa huwa li aula rajulin zakar. A ka'ida fari'i, reshe ya fi kusa da kai fiye da tushenka, saboda shi reshen daga gare ka ne ga baki ɗayansa. So a ka'ida in akwai uba da ɗa, to ɗa shi yake ci bil asaba, ba baba ba. In babu ɗa ko ɗaya namiji, to a nan uba yana iya cin gado bil asaba. Amma in akwai ɗa, to ɗa ya sha makance shi, ba zai ci wannan gadon bil asaba ba, sai dai bil fard. In kuma bil fard ne, babu wani hali da zai sa a hana uba gado bil fard. Mutane biyar duk yadda aka yi, in dai ba a samu mawani irsi ba, sai sun gaje ka. Shine al'um wal ab wal zauja wal ibn wal ibna ko wal bint. Waɗannan guda biyar, uba, uwa, mata ko miji, ɗaya ya zauna a wurin, ɗa da ya, wannan a kowane hali suna iya gado. Sai dai an samu abin da ke hana kaman alkatil, ko kuma abin da ya shafi bauta, ko abin da ya shafi ikhtilafuddin. Amma a wurin bauta kuma fa mu kiyaye, ikhtilafuddin baya hana gado tsakanin maulawa ne idan ka yanta mutum. Sannan idan ɗa kuma kaddara ba a kan addinin baban yake ba, bayan rasuwar baban sai dawo addininsa, to ya halatta ya ci gadonsa. Matukar ya yi itirafin ya dawo, ya halatta. Saboda ya almu'allafati qulubuhum ma ana iya ba su, to bare wanda kuma gadon mahaifinsa ne, a ka'ida za a bashi. Don haka lizzakari mithlu hadhil unthayayn fa in kunna nisa. Don haka misali mutum ya bar 'ya'ya maza guda 15, 'ya'ya mata guda 10, nawa za a raba gadonsa? Za a raba gadon gida 40. Sai 'ya'ya mata 10 nan kowane ɗauki ɗaya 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 ɗaya, su bar 30. 'Ya'ya 15 maza, sai kowa ya ɗauki biyu biyu biyu. In ya bar 'ya'ya maza biyu, mata biyu, za a raba gadon gida nawa? Gida shida. Mata biyu kowane ta ɗauki ɗaya ɗaya, mazan su ɗauki biyu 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 biyu, shikenan ya ƙare. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan waɗanda mutum ya bari 'ya'yansa iya mata ne gwaya biyu kawai, ya rasu sai bar 'ya'ya mata biyu, a ƙa'ida za a ba su kashi biyu cikin ukun dukiyar ne. Sai mu riƙe, za mu zo kan maganan uwa da uba, in mun zo za mu iya waiwaye bayan. In dai 'ya'ya mata biyu ne, za a ba su biyu cikin uku. Daga biyu zuwa uku zuwa huɗu, ko 'ya'ya mata 100 ne, in dai ba namiji, to suna takaituwa ne akan 2 over 3 na abin da ya bari. Shine ka iya cewa kaman nawa a cikin 100? Zai zama wajen 66 point something percent, 66.6%. To wannan shine kadai nasu. Saboda kuma in akwai uwa da uba, to za mu dawo kan abin da za a ba wa uwa. Za ta ɗauki nawa ita? Za ta ɗauki nawa? Za ta ɗauki nawa? Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladun. Tana da 1 over 6. Sannan uban za mu da kai, shi zai ɗauki sauran bil asaba. Mafhum? Wa in kana lahu waladun wa in kanat wahidatan, idan kuma ya ɗaya ya bari, falahan nisf, to za ta ɗauki rabin dukiyar, 50% nata ne. Kaddara gabanin, bari ma mu waiwaya tunda mun fara katun, waiwaye muke yi. Kaddara ya rasu ya bar uwa da uba da 'ya'ya mata biyu kadai, sai bar ₦60,000 min babil misal. Nawa za a ba wa uwar? Na'am, tana da 1 over 6, ₦10,000 a ciki. 'Ya'ya mata biyun nan za a ba su 2 over 3, ya zama nawa? Ya zama 40,000. Sannan baban a lokacin zai gado da menene?
Da asaba ne, zai zo ya ɗauki sauran wannan, tare da cewa inda zai ɗauki 1 over 6 ɗin ma the same ne, amma a nan kuma ya zama rabonsa ɗaya ne da asaba da fard, bai saba ba.
Na'am. Na'am.
Idan ya bar ya ɗaya, sai ya bar kuɗi naira misali 100,000, nawa za a bata? Za a bata 50,000. Mamarsa nawa za a bata? Za ta ɗauki 1 over 6, nawa zai zama? Na'am. To bari in ƙara baku mai sauƙi, mu koma kan 60,000. Nawa za ta ɗauka a wurin mamar? Za ta ɗauki dubu gomanta. A nan wurin baban kaga ba a bashi rabonsa ba, ba za a bashi 1 over 6 ba, zai jira 'ya'ya su ɗauka, mamarsa ta ɗauka. To sai baban ya dawo, nawa aka bari? 20,000. Sai sa garan, sai tattare, sai ya ɗebe 20,000 ɗin gaba ɗaya, saboda shi huwa li aula rajulin zakar ne. Shi a nan ba zai ɗauki wani fraction ba, tunda akwai 'ya'ya, sai bar su su ɗauki nasu, shi sai da ya tattara duk abin da ya saura. Wannan kuma ɗaya ne da ka ce a bashi 1 over 6 10,000, a ba wa uwa 10,000, sai a ba wa 'ya'ya mata 40 dabun nan, Ya mace ɗaya 30,000 da ta saura, sai ya ƙara dawowa ya ɗauki 10.
Ya ta mace. Goma kuma.
Kaga a nan ya ɗauki bil fardu wal asaba, duk wanda kai yayi.
Na'am. Allahu akbar.
Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Idan wanda ya rasu yana da ainihin ‘ya'ya ɗaya ko biyu ko sama da haka, namiji ko mace, to a nan uwa na da kashi ɗaya cikin shida, uba na da kashi ɗaya cikin shida. Dalilin me? Dalilin ‘ya'ya. Yanzu a babin misali, mutum ya rasu sai ya bar, ba mu zo kan na mata ba, amma bari mu ba da misali da shi, ko kuma mu bari ko sai mun yi shi, kar a ruɗa ku da yawa, a bari sai an zo kansa. Da ya rasu, na'am, sai bar 'ya'ya, min babil misal, sai bar uwa da uba da 'ya'ya maza biyu da mace ɗaya. Yaya za a raba musu gado? Su kaɗai ya bari.
Likulli wahidin minhum as-sudus.
A nan wurin abin da za a yi, sai a ba wa uwa 1 over 6, kashi ɗaya cikin shida. In 60,000 ne, 10. Uba shi ma 1 over 6, in 60,000 ne, 10. Sauran 40,000. A nan wurin dalilin 'ya'ya maza, 'ya'ya mata sun ci gado bil asaba.
Na'am.
So a yanzu maza biyu da mace ɗayan nan, sai a raba gadon gida biyar, abin da ya saura 40,000, mata su ɗauki ɗai ɗaya, mazan su ɗauki biyu biyu. So dalilin alaƙar maza, mata sun dawo bil asaba, ba za a ba su 2 over 3 ko 1 over 3 ba. Mazan sun sa sun zama masu asaba a wurin.
Na'am.
Shine wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Wannan waladun din, ko da ya mace ɗaya kaɗai ya bari, to ita ma haka za a yi. In ya ɗaya ce, kamar yadda muka yi bayani, sai a ba wa uwa kashi ɗaya cikin shida, uba kashi ɗaya cikin shida, yar sai ta ɗauki ainihin rabin dukiyar. In 60,000 ne, sai ɗauki 30, sai uban ya ƙara dawowa, sai ya sake ɗaukan 10 bayan 10. Na goman farko bil fardu, na biyu kuma bil asaba. Amin. Haka shine ya saboda akwai aihuwa ɗaya. Duk inda aka samu aihuwa ɗaya, to uba ɗayan biyu ne: ko ya jira ya yi bil fardu, ko kuma ya haɗa bil fardu wal asaba, ya jira ya yi bil asaba ko ya haɗa bil fardu wal asaba. Mafhum? Na'am. Fa in lam yakul lahu waladun, idan mutum bai haifi ɗa ba, wa warithahu abawahu, sai ya zama mama da baba za su gaje shi. A nan wurin fali ummihi thuluth, mamarsa za ta ɗauki sulusi ne. Mama za ta yi me? Za ta ɗauki sulusi. Misali, mutum ya rasu, sabon aure ne, bai da wasu masu gado, kawai sai uwa da uba. Sai ƙur'ani ya ce yanzu mama, tun da bai da ɗa ko ɗaya, ba wani magaji, mama za ta zo ɗauki 1 over 3, shine sulusi. Idan ya bar 60,000, sulusinsa kashi ɗaya cikin uku, za a bata nawa? 20,000. Yanzu a nan baban me zai yi?
Zai gado bil asaba, zai ɗauki sauran gaba ɗaya 40,000 ɗin. Shi yasa Qur'ani sai shiru, ba a faɗa ba. So yanzu gadon sa a nan bil asaba ne, ba bil fard ba. So tunda yanzu dalilin ya rasu, so mamar ta ƙara promotion daga 1 over 6, kashi da cikin shida, an mai da ita 1 over 3, tunda bayi da ɗa. Inda ɗaya ta koma 1 over 6, amma yanzu babu ɗa, shikenan za ta ɗauki 1 over 3. To a nan baban sai ya bari tana ɗaukan 1 over 3, shi sai ɗauki 2 over 3. Shi yasa a nan Ƙur'ani bai faɗa ba, sai ya shiru a kai. Me yake bayyanawa? Iya bayyana cewa shi yanzu bil asaba ne, saboda alhiqul fara'id bi ahliha fama bakiya fa huwa li aula rajulin zakar ɗin nan. Hadisin Bukhari na 2732, Muslim 1615. Mu kiyaye, sai mu ƙara koma a kansa. Wanda yake bayyana maka babu dama kai aiki da Qur'ani ba tare da hadisai na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai iya yiwa ba. In mutum ya ce da ka zai bar hadisai fasara gadon nan, yana yi sai ka ga abin ka riƙa tunanin ko ba haya yake ji yayi abin nan ne, saboda dole sai ka ga tsaba son rai da kuma assumption, sai a kaddara wani abu, haka abin yake yi. Fa in kana lahu ikhwatun, idan wanda ya rasu yana da ikhwa, yan uwa, yan uwan nan kaddara maza ne biyu ko mata biyu ko maza da mata, ikhwatun, ko su zama shaƙiƙai ko kuma su zama me? Ko su zama li ummin. Idan yana da yan uwa, la'ila magana sai Qur'ani. Idan yana da yan uwa, dalilin yan uwan, fali ummihi sudus, yanzu mamarsa za ta koma ta bar kuma 1 over 3 da aka dawo da ita. Dalilin yan uwan yanzu ba za ta ɗauki wannan 1 over 3 ba, sai kuma a sake mai da ita 1 over 6. Ai kaga da ta koma ta bar 1 over 6 dalilin 'ya'ya, ta dawo kashi ɗaya cikin uku saboda me? Babu 'ya'ya. To idan fa yana da kuma 'yan uwa da ita ta haife su tare, wanda babansu ɗaya ne ko kuma mamar ɗaya ne amma baban ba ɗaya ba ne, min babil misal, yanzu sai ta ƙara barin kashi ɗaya cikin uku, sai ta koma kashi ɗaya cikin shidanta. Su yanzu 'yan uwan me za a musu a nan? Malaman fara'id tun daga na da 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 daga cikin irin su Ibn Mas'ud, irin su Ali ibn Abi Talib, suka ce wannan iya daga cikin mu'ujizan Qur'ani da kawai sai dai ka sallama. Yanzu su 'ya'yan da suka mai da uwar da ta dawo ɗaya cikin uku ta sake koma ɗaya cikin shida, abun al'ajabi, ba su da gadon wannan mamacin. Amma kuma dalilin haka baban sai ya zama in ta ɗauki kashi da cikin uku, sai da sake ɗaukan kashi biyu cikin uku. Su an kira su, amma a nan ba su da gado.
Na gane. Allahu Akbar.
Amma kuma sun yi transferin uwa daga 1 over 3 zuwa 1 over 6, kuma su ba za su ci gadon ba. Wannan shi ake cewa wai sha makancewan maracin gado. Su mahajubuna ne bi walidatihim wa ma'a zalika, kuma su ma suka sha makance mamar. Mamar dalilinta, tunda ita ta haife su, su ba za su ci gado ba, sun sha makance ta. Su kuma sai suka sha makance ta daga 1 over 3 ta koma 1 over 6. Ita ta sha makance su gaba ɗaya, ba su da rabo a gadon, amma su kuma sun sha makance ta daga 1 over 3 sai ta koma 1 over 6, sai ta koma ɗaya cikin shida. Don haka yanzu sai ta bar ɗauka 20,000 a cikin 60, sai ta koma 10,000 a cikin 60,000 idan ya bari ɗan nata. A ƙarƙashin wannan akwai kuma wasu matsaloli guda biyu da suke da muhimmanci mu kiyaye. Su ne da ake kiransu umariyatai.
Na'am.
Su ne matsaloli guda biyu da Sayyidina Umar anhu ya hukunci a kansu. Shi ne mutum ya yi aure, irin a ce sabon aure, bai haihu ba, sai ya rasu, sai bar mata da uwa da uba. Da kuma mace ta yi sabon aure, ba ta haihu ba, sai ta bar miji da uwa da uba. Idan mace ta rasu ta bar miji da uwa da uba, yaya za a raba gadon su? Kawai miji ne, ga uwa ga uba, su ne masu cin gadon ta, ya za a raba?
Miji na da rabi.
Sayyidina Umar ya ce za a raba gadon gida shida. Miji zai ɗauki guda uku a cikin shida, ya zama nisfu, rabi.
Rabi. Na'am.
Mamar za ta ɗauki kashi ɗaya cikin uku, 1 over 3, shine na shine kamar a 60,000 ya zama 10,000. Baban sai ya ci gado bil asaba, Ita uwa sai ta koma thuluthi.
Ita thuluth. Na'am, ba
Miji yana nisf. Yanzu me ya saura a ciki?
Saura ɗaya.
Saura, afuwan, misali 60,000. Miji da ya zo shi ba ɗaya saura ba, biyu ne saura.
30.
Biyu. Sai ya ɗauki 30,000, shine rabi. Mamatta da ta rasu za ta ɗauki kashi ɗaya a cikin shida, ya zama 10,000 a 60, saura rubi biyu. Isnani ɗin nan wa zai ɗauka? Shine uban matar, shi zai ɗauka, mahaifinta. Sai a raba gida shida, sai ya zama shi zai ɗauki wannan. Idan kuma mace ce, namiji ne ya rasu, ya za a yi? Sai bar mace da uwa da uba. Karka ruɗa mun kana kokonto. Mutu ana fahimta? A nan wurin matar ta rasu ta bar miji da uwa da uba. A'a, wannan ai shine na farkon da muka yi. A nan miji ya rasu ya bar mace da uwa da uba.
Uwa da uba. Matan shi da uwa da uba.
Ya rasu ya bar mace da uwa da uba. To ya za a raba su? A nan za a raba gida huɗu. Mata ta ɗauki kashi ɗaya, miji ya ɗauki me? Kashi ɗaya. A miji, ok, matar ta, sorry, matar ta ɗauki kashi ɗaya cikin huɗu, mama ta ɗauki kashi ɗaya cikin huɗu. A nan baba shi ne fahuwa aula rajulin zakar, sai ya dawo ya ɗauki nawa? Biyu cikin huɗu. A nan ya zama shi yake da rabi. Ina ji aran mama ya samu wata shubuha a nan. Allah ya ce min ba'adi wasiyatin yusi biha audain. Wannan za a yi shi ne bayan wasiya ko kuma me? Audain, wato bashi. Min ba'adi wasiyatin yusi biha, wato bayan wasiya da shi mamaci yayi, audain, ko kuma bashin da ake bin sa. A ka'idan shari'a, da bashi da ake binka, ka bar kuɗi naira miliyan 1, sai kai wasiya a tona rijiya 200,000, sai kuma kai ana binka bashin 200,000. A ka'ida wanne ya fi nauyi? Bashi sai ya fi nauyi. Amma a nan ƙur'ani sai ya kira wasiya gabannin bashi, tare da bashin ya fi nauyi. Malamai suka ce akwai dalilai kamar haka. Dalili na farko, shi bashi wajibun ne a biya shi, wasiya kuma tabarru ne. Me tabarru da Hausa? Tabarru'i, tabarru'i da Hausa me dace a fassara tabarru a Hausa?
Ƙarfin hali.
Eh, ma ya ce ƙarfin hali. Na'am, tabarru na me? Wato ko a ce muhimmin taimako. Eh, muhimmin taimako, taimako mai muhimmanci yana iya ɗauka. To kaga ai bashi na wajibi ya fi muhimmin taimako. Malamai suka ce dalili shine mutane sun fi sake wajen aiwatar da muhimmin taimako akan wajibi. Don haka sai aka fara kiran abin da muke da sakaci a kansa, aka jinkirta na wajibi, don na wajibi ɗin nan ba a wasa da shi. Dalili na biyu shine shi a tabarru da ya ce a yi rijiya, ba wanda zai zo ya samu magada ko waliye ya ce sai an mana rijiya, amma mai bin bashi zai kawo kansa. So wanda yake da mai nema da zai kawo kansa, wane mamaci ina bin sa bashi, sai aka jinkirta wannan dan akwai mai shi da zai fito ya nema. Amma tabarru yana da wahala wani ya nema. Shi yasa a ka'ida idan aka zo a raba gado, ana fara gabatar da biyan bashi ne gabanin a yi aiki da wasiyar mutum. Mafhum? Ana fara da bashi ne gabanin wasiya. In ka ɗauki bashi, Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, qada bid-daini qabla al-wasiyya, ya ce kuma ya ce haka na ga manzon Allah yake yi, in zai fara sai ya fara yin bashin gabanin yayi wasiya din. So sai a fara biyan bashi, sai a ga kuɗin zai iya wasiyar, saboda wasiya na da percentage. In muka duba hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an, wanda yake Bukhari, hadisi na 1132, da manzo Allah ya ziyarce shi bayi da lafiya, ya ce lokacin ya ta ƙwaya ɗaya ce, kuma ina, ya ce ana zu malin kafir, ina da dukiya da yawa. Mafhum? Ina da dukiya da yawa.
A daidai lokacin me ke faruwa? Ya ce sai ce manzon Allah, uridu an atasaddaq bi thuluthai mali, ina son na yi wasiya in na rasu 2 over 3 na dukiya ta yi aikin alheri. Misali ya bar miliyan 60, yana nufin miliyan 40 aje a yi wasiya da shi wani aiki na ainihin wakafi, wato endowment. Annabi ya ce ya yi yawa. Sai ce bi shatari mali, to in ba haka ba a yi da rabi, a dubu miliyan 60 a ware miliyan 30 a je aikin alkhairi. Manzo Allah ya ce ya yi yawa. Sai ya ce wa bi thuluthi mali, da 1 over 3, a miliyan 60 a je a aikin alheri mai muhimmanci da miliyan 40. Annabi ya ce miliyan 20. Ya ce a thuluth wa thuluth kathir. Sulusi babu laifi, amma shi din ma dai yana da dan yawa, amma ba laifi. Da waɗannan malamai na ƙur'ani irin su Ibn Mas'ud, malamai irin na fiqihu, masana shari'a irin su Mu'azu bin Jabal, suka ce in kai wasiya da kashi ɗaya cikin uku bayan an biya bashi, ya halatta a aiwatar, amma inda za ka sauko ka yi ko da kashi ɗaya cikin huɗu shi ya fi. Don manzon Allah bai ce 1 over 3 ɗin nan, kashi ɗaya cikin uku, kuskure ba ne. Sai ce kai, sulusi ba laifi, amma dai ba laifi. So bai so abin ba, amma bai ce laifi ba. Don haka yin sa halal ne, amma saukowa shi ya fi. Abubakar Siddiq kuma, Allah ya kara masa yadda, a Siddiqul Akbar, shi kuma gaba ɗaya idan ya tashi abin da yake a wurin sai ce ni wannan ɗin ma bari in dawo khumusi. Sai ba da khumusi, ya ce bari in yi sadakar da Allah ya faɗa ta khumusi, shi sai ya zo kawai ya yi khumusi. Su da shi ya fi son ka yi wasiya duk yawan ta ta wuce 1 over 5 a dukiyarka. Za ka ce in ka rasu kashi ɗaya cikin biyar a gina kaza da shi, ko a yi jami'a kaza da shi, ko a gina rijiya kaza, ko masallaci, ko gidan marayu, ko gidan koyon sana'a. Duk wanda suna da muhimmanci, don mu yanzu a arewa abin da muke wasiyar ta masallaci ne. A addini gina masallaci iya da muhimmanci, har aljanna yake kai ka. Amma har ga Allah a society mu, musamman birane, muna da buƙata na gidajen marayu, gidajen koyon sana'a fiye da yawan gina masallatai. Don masallatan yanzu kawai mafiya yawa competition ne, wane yayi mu ma za mu yi. Sai muna duba abubuwan da za su gina al'umma, muna kallon kawai wajen ibada. Wajen ibadan da wani lokaci a wajen zaɓen liman da ladan ma haka za a yi ta rikici, a wajen na'ibai haka za su yi ta rikici da kwamitin masallaci. Sai a haɗa kwamitin yan masallaci, a cikinsu akwai wanda ko kawa'idi bai iya ba, ya yi aikin gwamnati, kuma daman shi activist ne. Sai a zo a ce shi ne sakataren kwamiti ko vice chairman. Duk abin da zai hana ruwa gudu su ne kan gaba. In liman ya yi ƙira'a ya tsawai da sallah, ya ce to kwamiti akwai meeting, akwai meeting, akwai meeting, sallan nan da liman yake yi. Ai shi yasa jahilci bala'i ne. Shi duk harkar addini idan za a yi, duk kwamitin da za a yi, yana da kyau a saka 'yan boko masu son addini, 'yan kasuwa masu son addini, 'yan siyasa masu son addini, 'yan sana'ar hannu masu son addini, amma dole a samu masana addinin kuma a cikinsu. Duk inda duk decision da za a yi taking ya shafi addini ko maslahar al'umma, sai an samu wanda ya san addini zai ce a'a, ba haka Allah ya ce ba, haka annabi ya ce ba, sai ya gyara muku. Amma in ka bar yan uwanmu da suka ɗuri boko, ya yi karatun boko, ya je Ingila, ya je Amerika, ya yi kaza, ya yi ritaya shekararsa 73, ya saba da musu, ɗan debate ne, ka ba shi ciyaman ɗin masallaci, za ku sha debate, kuma za a haɗa liman da aiki. Duk in ya hango masallacin sai gaban sai ya faɗi. Su ba za ka ba da aya da hadisi su fahimta ba. In ka ja ayar sai saurare ka, ka ja hadisin kan sai ce ka gani nan, ni fa ban yi karatu ba ma, na yawon duniya, ni na yawon duniya. Sai ya ce maka da muka je Mexico City 1997, sai ya gyara zama, sai ya ɗauko maka wani labarin Milan a Italy, wani abu da ya faru a train station, sai ya riƙe ku awa 40 babu aya babu hadisi sai kwatance, kuma ba yadda aka iya, shine chairman ɗin kwamiti, kuma sai an saurare shi. Ai shi yasa kwamitin masallaci ana ba ustazai wahala. Da Allah za a yi a riƙa sa da malamai a ciki, a riƙa yi yan bokon su shigo, kowa ma, amma dai a sa malamai, kuma a zama malamai abin da suka faɗa na addini shi za a saurarawa. Amma kar ka ɗauki wani wanda bai san addini ba ka ce shi zai overruling mai aya da hadisi, sai abin da shi ya faɗa, to za a samu matsala. Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Gaskiya na so dai a ce ayan nan an gama ta yau, kuma na ga awa ɗaya ta cika. Sai mu tashi akan aba'ukum wa abna'ukum ɗin ko?
La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allah kana aliman hakima.
Hakima.
Ayi haƙuri haka ko? Ni da nake zaton za mu shiga ayar gaba, ashe ba zai yi ba.
Allahu akbar.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.